Ku daina ɓata kuɗi, ku daina bari a ruɗe ku. Na lura cewa masu ciwon shuga da yawa suna bari a ruɗe su. Sai a ce musu ga wannan tea ɗin, in ka sha shugan ka yayi kyau, ka warke daga ciwon shuga. Za a ce musu ga wannan supplement ɗin, in ka yi amfani da shi ka warke daga ciwon suga. Da yawa daga cikin masu ciwon shuga wanda aka musu haka, za ka sun kashe 30,000, 100,000, wani har 200,000, suna sayan supplement, suna sayan tea, suna sayan waɗansu ganye, an ce musu in sun yi amfani da shi sun warke daga ciwon shuga. Da yawa daga cikinsu sun dawo wurina da complication. Wani idanunsa baya gani, wani kodansa ne ya taɓu, wani jijiyan shi ne ba lafiya, wani kuma za ka gan cewa gabansa ne gabaki ɗaya baya aiki. Kar ku bari a yaudare ku, har yanzu ba wani magani da zai warkar da ciwon suga. In mutum ya ce wannan magani yana warkar da mutum daga ciwon suga, ya kamata ku gane mene ma ciwon sugan nan. Ciwon sugan nan yana faruwa in mutum baya da insulin ko insulin ɗin shi baya aiki. Ciwon shuga na rukuni ɗaya, mutum ma gabaki ɗaya baya da insulin ko kaɗan, don garkuwan jikinsa maimakon ya yaki da cuta sai ya yaki da ita pancreas ɗin shi, sai ya lalatar da pancreas ɗin shi mai fidda insulin. So gabaki ɗaya baya da insulin. To maganin da ya bayar, shi mai maganin yana haifar da sabon pancreas ne ko kuma me yake? Tambayan da za a tambaye shi kenan. Kuma wanda suna da ciwon shuga na rukuni biyu, ita insulin ɗin kankani ne kuma bata aiki. So maganin tana sa insulin ta fara fitowa da yawa ne ko kuma tana sa insulin ta yi aikinta? Ko maganin yana haka, ma'anan shi shine zaka koma cin abin da kake so. In ka koma cin abin da kake so, ciwon shuga ba zai dawo ba? Tambayan da za ku musu kenan kafin ku sai irin wannan maganin. Don ko da wani magani ne aka baka shuga ya sauka, in ka koma cin abin da kake so zai sake dawowa. To wannan za a ce waraka ne? Sai dai a ce sauƙi na dindindin. Kuma a nan na faɗa muku, eh, akwai wanda za su iya samun sauƙi na dindindin ta kiyaye abinci da motsa jiki, amma ba kowa ba. Wanda yake da ciwon shuga na rukuni ɗaya, ba zancen ma sauƙi na dindindin ko kuma waraka. Gaskiyan kenan. Ko da shike ana kan yin bincike a gan yadda za a yi mutane su samu waraka, amma har yanzu babu. Bari in gaya muku gaskiya, duk wanda yanzu ya samu maganin ciwon suga wanda an tabbatar akwai evidence cewa yana warkar da ciwon suga, shine zai fi kuɗi a duk duniya. Zai fi Dangote, zai fi Elon Musk, zai fi kowa kuɗi, don ciwon shuga ya damu duk duniya. Kuɗaɗen da ƙasashen waje suke kashewa a zancen ciwon shuga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Don haka kowa ma yana neman mafita. Don haka kar ku yadda wani ya ruɗe ku cewa akwai maganin ciwon shuga da zai kawo waraka. Har yanzu babu. Amma in kana da kuɗin ɓatawa sai ka je ka saya, don ba zai yi aiki ba ne. Don duk wanda yake da maganin da zai yi aiki, ai ba a ɓoye ba ne, zai je ya nuna bincikensa ma NAFDAC, ma Ministry of Health, ya nuna musu cewa ga na samo maganin ciwon shuga da yake kawo waraka. To ina da fatan kun gane, ba za ku bari a ruɗe ku ba.